Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku akan sashen labaran Hausa na Baina TV. Labaran Hausa na Baina TV na zuwa muku a kowace ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5:30 na dare. Mai gabatar muku da labaran Rukayya Ahmad Kaisa. Yanzu ga kanin labaran. A cikin labaran da muke ɗauke da su, za mu ji cewa ake gabatar da lecture akan tarihin bakaken fata a cikin musulunci a Islamic University College of Communication. Sai dai za mu ji cewa Omnibasic Bank ta shirya tattakin lafiya ga kwamishinanta da sauran jama'a. Idan mun leka ƙasashen waje, za mu ji cewa shugaban rikon kwarya na ƙasar Chadi zai tsaya takara a zaɓen shugaban kasa na bana. Wayannan da wasu labaran muke ɗauke da su a yau, za ku biyo mu kan shafukan sada zumuntanmu na Baina TV. Baina TV akan Facebook da YouTube, @baina.tv akan Instagram da kuma @BainaMedia akan Twitter. Sannan za ku iya karanta duk labaranmu da ke faruwa a Ghana da ma kewaye akan yanar gizonmu www.bainamultimedia.com. Labaran na zuwa muku daga nan Madina Atomic Junction, Benab House. To sai dai ga labaran dalla-dalla. A cikin jerin labaran da muke ɗauke da su a yau, za mu ji cewa babban taron musulmin ƙasar Ghana a ƙarƙashin jagorancin babban limamin kasa Sheikh Dr. Nuhu Sharubutu ya gabatar da wani jawabi mai ɗauke da manifesto 14 ga shugabannin jam'iyyar adawa ta National Democratic Congress, wato NDC. Taron, wanda ya samu halartar shugaban NDC mai riƙe da tutar John Dramani Mahama, shugabannin jam'iyyar na kasa da wasu 'yan majalisar dokoki, ya tattauna shawarwari da dama cikin takardar.
Abubuwan da aka gabatar a cikin manifesto sun haɗa da gina makarantun STEM da TVET a dukkan al'ummar zango a faɗin yankuna 16 na ƙasar nan, da gyaran dokar gadon sarautar domin baiwa musulmi damar cin gado kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, da kuma samar da gidajen kwana na zamani waɗanda suka dace da standard ɗin World Health Organization a duk yankunan Ghana. Bugu da ƙari, taron ya ba da shawarar kafa hukumar gudanar da aikin hajji na dindindin domin sauƙaƙa tafiye-tafiye zuwa Makka kowace shekara. Babban sakataren taron, Alhaji Inusa, ya bayyana cewa al'ummar musulmi sun yi imani cewa an hana su damammaki daidai da wane, don haka gabatar da wannan bayani na musulmi ga jam'iyyun siyasa wani mataki ne da za a bi don kaucewa rashin kula a nan gaba. Da yake mayar da martani, Mahama ya yarda cewa da yawa daga cikin abubuwan da ke cikin manifesto na musulmi duk suna a cikin People's Manifesto NDC ta shekara 2020. Ya kuma tabbatar wa al'ummar musulmi cewa gwamnatin NDC zai yi la'akari da muhimman batutuwa da shawarwarin da babban limamin ya bayar domin ganin sun ci gajiyar rabon da suka dace. Mahama ya kuma bayyana shirin karkasa shirin STEM a fannin ilimin sakandare da kuma kafa hukumar kula da alhazai a Ghana idan aka zaɓe shi a babban zaɓe na shekara 2024. Mahama ya nuna jin daɗinsa ga babban limamin ƙasa da makarabansa bisa ziyarar da suka gabatar da shawarwarin da suka kawo, inda ya nuna jin daɗinsa kan matakin da suka ɗauka na kawo masa sauƙi a matsayinsa na mai riƙe da tutar NDC.
A Labarinmu na gaba, za mu ji cewa a ranar Alhamis 2 ga watan Maris shekara ta 2024 ne aka gudanar da taron jama'a don nuna muhimmancin launin fata a tarihin Musulunci a Jami'ar Islama ta Ghana. Cibiyar Binciken da Zaman Lafiya ta PPF tare da haɗin gwiwar Majalisar Wakilai ta Kwalejin Jami'ar Musulunci ta Ghana ce ta shirya wannan taron.
An shirya wata lacca mai taken tarihin baƙar fata a Musulunci domin sanar da duniya irin gudunmuwar da baƙaƙen fata suke bayarwa wajen ci gaban Musulunci a duniya. Taron ya samu halartar Imam Mustapha Briggs, wani fitaccen malamin addinin Musulunci daga ƙasar London, da kuma Tamim Muhammad Amin, shugaban ƙungiyar ɗaliban Musulmai ta Ghana wato GMSA, da kuma Usman Inkosi, daraktan haɗin gwiwa da haɗin gwiwar al'umma Nkwa Foundation, da kuma Jerryman Foundation, da Owusu Kurma da Malam Abdul. Da yake jawabi a wajen taron, Malam Salam Muhammad ya bayyana dalilan da suka sa ya zama wajibi a shirya irin wannan taron domin ba da tarihin baƙar fata a Musulunci da kuma irin gagarumar gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gaban addinin.
Muka assasa wanga program shine kungiyarmu na PPF Research and Peace Institute. Namu objective ne yadda za mu yi mu make sure tarihinmu na Musulunci da na Ghana na Musulmai da menene mu yadda za mu tattara shi duniya duka a sani. Ta wannan bakon da muka kawo, Imam Mustapha Briggs, wanda yake duk duniya gaba ɗaya ya shahara, yana magana akan Black history in Islam. Black history yana nufi contribution bakake tun zamanin Annabi. Da an ce baki, mutane na duban Bilal kadai ne baki mutum wanda yake tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya yi nashi gudunmuwa da Musulunci. Amma alal hakika lamarin ba haka ba ne. Lokacin Annabi bakake da dama suna tare cikin sahabban Annabi, wanda yake shine wannan tarihi da muka zo aka bayar nan don mu wasar mu wannan labari kuma mu waye hankulan matasa su fahimci kaman mu bakake muna cikin Musulunci, kamar yadda Musulunci muka sani, Musulunci na kowa ne gaba ɗaya, na Larabawa ne, na bakakai ne, na kowa ne. Kuma yadda Annabi ya ce babu fifiko kan baki da Balarabe shaidai da tsoron Allah. To shi muka zo muka assasar, muka wasar da wannan information yau. Kuma muna so mu doki wanga information kamar yadda muka samu Imam Mustapha Briggs, matashi ne amma duniya duka ya tashi, ya yi research, ya zana littafi. Haka muke so matasanmu kuma cikin zangonninmu su yi kwaikwayo da shi, su kuma su yi nasu research game da kowane fanni cikin Musuluncin da zai kara jama'a, su kuma su yi su zana wani abu da za a yi amfani da shi. In Allah ya yarda, on the 6th of March, wanda yake national day kenan na celebration independence, za mu yi wannan program kuma a National Mosque Kanda, wanda yake wannan za mu duba West Africa contribution manyan-manyan bakaken mutane, shagabannai na Musulunci, wanda abin da suka yi ma Musulunci cikin West Africa. Sannan mu zo cikin garinmu Ghana, manyan-manyan shagabanninmu, musulmai mu, manyan malumanmu, menene nasu gudunmuwan da suka yi ma Musulunci da garinmu Ghana. 3 p.m. daidai daga National Mosque Kanda. Muna dokan wanga dama muna gayyata dukkan jama'a gaba ɗaya su zo wannan program.
Imam Mustapha Briggs, wanda yi magana kan tarihin baƙaƙen fata a Musulunci, ya ce tarihin baƙar fata yana nufin gudunmuwar baƙaƙen fata tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kuma bayyana cewa tarihin alakar Musulunci da baƙar tarihi yana ƙara zurfafa, kuma shi yasa ya ma lakcar laƙani da suna Beyond Bilal, wato Bilal.
The lecture was based on my lecture series and my book, which is called Beyond Bilal, Black History in Islam. If we know about Islam, how it's popularly presented, and when we speak about black history, when it comes to Islam, usually the figure that we usually know about is Bilal, who was the companion of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who was an enslaved African who was liberated and became the first caller to prayer. But in my research, I've discovered that the history of the relationship between Islam and black history goes much deeper and further beyond Bilal. And so that's why the name of the lecture was Beyond Bilal, where I discuss black prophets in the Quran, black Sahaba around the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the history of Islam in East Africa and West Africa, all the way to the diaspora in the Americas, in North America and South America.
A ƙarshe kuma ɗakin labarai na Baina TV ta zanta da wasu mutane daga cikin wanda suka zo taron.
Mu Mustapha Briggs in yayi mun bi shi sosai kan social media akan ilimin shi kan addinin Musulunci, kuma ta side Africa, don yawanci mun sana addinin kamar da yawa ana gan kamar maybe Larabawa su suka san addinin Musulunci, and kuma cikin a ilimin shi yana nuna muna bakake yanna muka like help cikin propagating in Islam from Bilal. Sai yasa ma yake da book Beyond Bilal, title shi Beyond Bilal. Ba kan Bilal ma kawai ba, akwai sahabai na shi suka zama bakake, specifically wanda suka zama ma from Africa. And we always like ina jin daɗi kaman yana share wannan ilimin to us, because so da yawa ilimin mu kan addini yana dai zama kaman komi duka na Larabawa, amma ta side bakake kuma muna da impact sosai akan addinin nan.
I'm a very big passionate of Black history, and every time that I find the opportunity to learn something new, I always avail myself. So it's such a great opportunity for me to be here today to learn more about Black history in Islam, and I'm very happy to learn so much more about it.
A labarinmu na gaba za mu ji cewa Bankin Omnibank ta shirya tattakin lafiya ga abokan hulɗarsa da sauran jama'a.
Duk kwata-kwata na shekara, Omniyawa abokan cinikinta da sauran jama'a motsa jikin lafiya, wato health walk. An shirya tafiya ta farko na shekara 2024 a ranar Asabar 2 ga watan Maris. An fara atisaye ne a ƙofar gidan gwamnati da sanyin safiyan Asabar. Mahalarta taron sun yi tattaki a manyan titunan birnin Accra da ke da nisan kilomita 12, sannan suka kare a gidan gwamnati inda aka fara tattakin da wasan motsa jiki. Da yake zantarwa ga manema labarai, manajin daraktan bankin ya bayyana dalilin motsa jikin tare da bayyana wasu nasarori da aka samu a baya.
About 12 kilometers. We have taken about 15,000 steps. And if you work the mathematics, that's a lot of calories burned. And you agree with me that the way our environment is and the way we go about our life, walking this distance is very good for your body. And that's what we seek to achieve, to create the awareness and the consciousness that we need to take care of our bodies. Many people will be sleeping on a Saturday morning, but most of the people who have turned up are actually also saying that, look, we think our body is very important to us, let's take care of it. And we believe that this has gone a long way to help improve the lives of our customers and our stakeholders. Like you're aware, last year we did three. Our target is to do four every year, and so every quarter we'll do one. So this is for the first quarter. We are hoping to do another one next quarter, and then there will be another one third quarter, and then the last one the fourth quarter. So hopefully we should do minimum three more before the end of the year.
Away from the patronage will even go much, much more higher. That people will come to accept our brand and want to work or do business with us.
Wasu mahalarta taron sun bayyana ra'ayoyinsu game da tafiyan motsa jikin ga Baina TV.
Sure, it was definitely up to expectation. This time round, I think the route was a little bit longer than the previous health walk. So clearly, it means you will be taking more steps and burning more calories. So for me, it was very helpful. Yeah.
So what do you have to say?
I have to say to Omnibank? Okay, I just want to say that with this thing should come, this initiative from the MD should continue. It shouldn't stop. And all staff should get on board, including customers as well. We can only get bigger. You know? Yeah.
I is a staff, and she told me about the health walk, and then I've been seeing their flyers. So since from Monday to Friday, you go to work, you drive, you don't exercise. So I took the opportunity to join them to exercise, to strengthen my bones. Yeah. Oh, I've achieved a lot. Halfway, I wanted to give up, but I got a friend, a staff who encouraged me, and I was able to finish. I'm very happy.
A Gaba-gaba za mu ji cewa al'ummar Tantana ta Arewa da ke Madina sun fara wani atisayen tsaftace muhalli domin share masu kazanta. Dan majalisar Tantana North ne shirya atisayen, Honorable Gizo, a ranar 2 ga watan Maris shekara ta 2024. Membobin kwamitin nasa da mazauna yankunan zaɓen ne suka shiga cikin aikin tsaftace muhalli.
Al'ummar Tantana ta Arewa da ke Madina sun fara wani atisayen tsaftace muhalli domin share musu kazanta. Dan majalisar Tantana North ne ya shirya atisayen, Honorable Gizo Madite, ranar 2 ga Maris shekara 2024. Mambobin kwamitin nasa da yawa mazauna yankunan zaɓen ne suka shiga aikin tsaftace muhalli. Honorable Gizo Madite da sanyin safiyar Asabar 2 ga Maris shekara 2024 ya tara jama'ar yankinsa domin tsaftace muhallin da ke cikin yankin zaɓen da kuma samar da yanayi mai kyau na ayyuka masu amfani. Da yake zantawa da manema labarai na Baina, Honorable Gizo Madite ya ce kasancewar wannan ne karon farko da zai fara aikinsa da wannan atisayen. Ya kuma bayyana shirinsa na taimakawa wajen rage rashin aikin yi a yankin.
To come in. And you can see for yourself, the gutters are all choked. And this area, when it rains and the gutters are choked, it floods onto the road. So because of that, we decided to do the dredging so that when the rain comes, at least the water can flow. That will pave way for cars to be able to drive and drive safely. To also champion the concerns of my electoral area within the assembly to see some of the challenges that we will have there. We have issues of security, we have issues of safety, we have issues of health, and we also have issues of unemployment. So those are some of the things I want to champion at the assembly to see how best we can get ourselves to ameliorate some of these challenges. Meanwhile, with regards to unemployment, I think, or one of the things I will suggest is when there are jobs within the community, especially those jobs that the assembly gives out to other, I would say, companies, we will have to tap the resource from within the electoral area so that at least periodically they will also be getting some income to be able to take care of themselves.
Wasu 'yan kwamitin da suka zanta da Baina News sun nuna amincewarsu ga dan majalisar nasu tare da bayyana dalilin da suka sa suka zaɓe shi tun farko.
Aiki dai suna yin aiki fa, don Jalil second term shi ke ga, amma Gizo ne first term shi. Kuma Jalil mun tun yi aiki da shi ba yau ba ne, mun san aikin shi kuma. So wannan dai ba wani magana da Jalil, amma Gizo ne ya zo this time, shi kuma another hard guy ne. Shi yau suka team up, Jalil da Gizo nan suka team up su yi su clean up areas su. Tantana South, Tantana North duka kama area guda ne, amma just a slim line yake dividing su. So su duka suka yi guda, suka ce mu yi clean up exercise yau.
Daga nan kuma za mu ji cewa an samu kwanciyar hankali a cikin al'ummar Tontokrom da ke gundumar Amansie ta Kudu a yankin Ashanti bayan mutuwar mutane uku a wani rikicin da ya barke tsakanin matasan yanki da jami'an tsaro da ke kare hakkin ma'adinai.
Hakan ya harzuka matasan sun kai harin ramuwar gayya tare da kashe biyu daga cikin waɗanda ake zargi da kai harin. Da yake bayar da ƙarin bayani, wani mazaunin garin ya ce sun ga wasu motoci ƙirar Asanko Mines guda biyu da kuma wasu marasa siffofi guda huɗu waɗanda maharba a cikin al'umman ke ciki. Wasu daga cikin matasan sun je kusa da motocin domin yin harbin mutanen da ke cikin motar, kafin su ankara sai 'yan bindigan suka fara harbin bindigan. Wani harsashe da ya ɓata ya sami mutum ɗaya kuma ya mutu nan take. Rikicin dai ya biyo bayan takun saka da aka daɗe ana yi tsakanin mazauna garin Tontokrom da ma'adinan zinare na Asanko kan matakan tsaro da gwamnati ta ɗauka. Tsawon shekaru matasan yankin sakamakon rashin aikin yi sun koma ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ka'ida ba, waɗanda suka mamaye wasu lungu da saƙo na halaicin filayen Asanko. Sai dai kuma zargin da ake yi na wuce gona da iri da jami'an soji ke yi da kuma hayar jami'an tsaro domin daƙile waɗannan kutse Ya ƙara dagula lamarin. Bayan haka, mazaunan garin a ranar Juma'a 1 ga watan Maris shekara 2024 sun gudanar da zanga-zangar neman a kafa tsarin ma'adinai na al'umman don kawo ƙarshen wannan baƙar fata. Rikicin ya ɓarke a ranar Asabar, ya rikide zuwa zubar da jini tsakanin mazauna garin da jami'an tsaro masu zaman kansu na ma'adinan Asanko. Tuni dai 'yan sandan suka kai gawarwakin waɗanda aka ajiye a ɗakin ajiyar gawa. A halin da ake ciki, Majalisar Tsaron Gundumar ta tsara wani taro da shugabannin al'umma da kuma Asanko Gold domin zayyana matakan da za a bi wajen warware wannan matsala.
Daga nan kuma za mu ji cewa babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar masu ɗaukar ma'aikata ta Ghana, Alex Frimpong, ya bayyana cewa galibin 'yan kasuwa ba su da wurin ɗaukar sabbin ɗalibai da suka kammala karatu a manyan makarantu. Alex Frimpong ya bayyana hakan ga manema labarai a Accra, inda ya lura cewa kasuwancin suna kokawa kuma suna faɗaɗa ake buƙata don ɗaukar waɗanda suka kammala karatun.
Shugabar ƙungiyar ma'aikata ta Ghana na mayar da martani kan rahoton rashin aikin yi na Hukumar Ƙididdiga ta Ghana, wanda ya nuna rashin aikin yi a tsakanin waɗanda suka kammala karatu da kuma waɗanda ke da manyan makarantu. A cewar Alex Frimpong, ƙungiyoyinsu saboda kasuwanci ba sa haɓaka a cikin 'yan lokutan nan saboda yanayin tattalin arziki na yanzu. Kuma mafi kyawun abin da za a yi a yanzu shine a gwada da adana don abin da suke da shi. Don haka ya ce ba su da guraben da ake buƙata don ɗaukar dukkan waɗannan mutanen aiki, kuma hakan bai rasa nasaba da ingancin ɗaliban da suka kammala karatu a jami'o'i. Ya kuma bayyana cewa kasuwar aiki tana canzawa domin galibin kamfanonin ba su shirya ɗaukar waɗannan matasa da suka kammala karatunsu da horar da su ba, sai dai su nemi wasu fasahohi don kawai su cika wasu wurare a wuraren aikinsu. A cewarsa, hakan ya sa wasu ke cewa a halin yanzu galibin waɗannan ɗaliban da suka kammala karatu na buƙatar ƙarin yanayin aiki da kuma ƙarin albashi, wanda hakan ke ƙara rura wutar wannan ƙalubale ne na rashin aikin yi. Mr. Frimpong ya bayyana cewa 'yan kasuwa ba sa ɗaukar ma'aikata ne saboda yawan albashin waɗannan ɗaliban da suka kammala karatu, sai dai saboda rashin sarari. Shi ma da yake magana da manema labarai, babban jami'in ƙungiyar masana'antu ta Ghana, Setum Akwaba, ya ce ɓangaren masana'antu na neman waɗanda suka kammala karatunsu da ƙwarewa maimakon matakin ilimi.
Daga nan za mu ji cewa ma'aikatan jinya da ungozoma da suka kammala karatun digiri sun yi zanga-zanga a kan titunan garin Tamale a yankin Arewa, inda suka nuna rashin jin daɗin su da bacin ran da suke ciki.
Ma'aikatan jinya wato nurses da suka fusata suna kira ga gwamnati da ta wanke baragurbin ma'aikatan jinya wato nurses da ungozoma wato masu karɓar haihuwa shekara 2021 da shekara 2022 da ke jiran a yi musu aiki domin yi wa ƙasa hidima. Kungiyar ta tabbatar da cewa kwararrun ma'aikatan jinya da ungozoma sun kasance ba su da aikin yi yayin da gwamnati da hukumominta suka yi watsi da su wajen ɗaukar mutanen da ba su cancanta ba, kamar manyan ɗaliban da suka kammala sakandare waɗanda ke samun ƙarancin horon yin aiki a sassan kiwon lafiya. Sun ce Majalisar Kula da Ma'aikatan Jinya da Ungozoma ta ba da izini daga Dokar Kula da Ma'aikatan Lafiya don Amfanin Jama'a mafi girman horo da aiki ga ma'aikatan jinya da ungozoma a cikin ƙasa. A cewar su, bai kamata ma'aikatan jinya su yi aikin jujjuyawarsu na kusan shekara guda kafin a ba su alawus. Ma'aikatan jinya ba za su zauna a gidan tsawon shekaru da yawa ba kafin a saka su. Ma'aikatan jinya ba za su yi na'am da su ba kafin a saka su. Sun kara da cewa a duk tsawon shekaru duniya ma'aikatan jinya su ne kashin bayan kowace ƙasa.
Daga nan kuma sai labaran kasuwanci. A labaran kasuwanci Za mu ji cewa 'yan sirru a majalisa sun nuna matuƙar damuwa game da yiwuwar rugujewar hukumar koko ta Ghana, wato Cocoa Board, saboda dimbin basukan da take bin bankunan. A cewar 'yan sirru, kasafin kuɗi na Cocoa Board na shekara ta 2024 yana hasashen za a yi nasara a yawan gaske na Ghana cedis biliyan 2.6, wanda ke kara fargabar yiwuwar gazawan biyan lamuni.
Bayan jawabin da shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gabatar makon da ya gabata, kakakin 'yan tsiraru kan harkokin abinci, noma da koko na majalisa mai suna Eric Opoku ya bayyana fargabarsa game da tabarbarewar ƙungiyar Cocoa Board. Ya nuna damuwa game da halin da ake ciki na hade-hadar kuɗi a Cocoa Board, yana mai cewa ƙungiyar na cikin halin kunci kuma ba za ta iya biyan basussukan da ake binta.
Is in distress. Is choked by debts. Cocoa Board has taken loans from the banks and they are unable to pay. Now, Cocoa Board says that it has also done another form of debt exchange program under which they have postponed payment of 8.1 billion Ghana cedis.
Ba. Eric Opoku ya kuma bayyana furucin da shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi a matsayin rashin gaskiya a cikin jawabinsa na kasa, inda yake mai cewa shigo da shinkafa a Ghana daga ƙasashen waje ya ragu tsakanin shekara ta 2021 da shekara ta 2023. Ya kuma kara bayyana ƙalubale da ma'aikatar ke fuskanta, inda ya bayyana cewa kimanin ma'aikatan Produce Buying Company, wato PBC, kusan 35,000 ne ba su da aikin yi sakamakon rugujewar kamfanin.
Daga nan kuma sai labaran duniya. A labaran duniya za mu ji cewa shugaban rikon kwarya na ƙasar Chadi Mahamat Idris Deby a ranar Asabar ya ce zai tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasar da aka daɗe ana jira a bana. Wakilin ƙungiyoyin siyasa da suka hada da gwiwarsa For United Chad ne suka amince da takararsa.
Sanarwa da shugaban soja ya bayar na tsayawa takarar zaɓen ya zo ne kwanaki 3 kacal bayan da aka harbe babban abokin hamayyarsa a rumfunan zaɓe, Yaya Dillo, a babban birnin N'Djamena. A cikin wani yanayi na shakku, Deby ya ƙwace mulkin ne a shekarar 2021 bayan mutuwar mahaifinsa da ya daɗe yana mulki, Idris Deby Itno, wanda aka kashe a fada da 'yan tawaye. An rantsar da shi a shekarar 2022, inda ya yi alkawarin komawa kan mulkin farar hula cikin watanni 18, amma daga baya ya tsawaita wa adadin mika mulki da shekaru 2. Ya ce shi bai ɗauki kansa a matsayin dan takara ba, domin babban abin da ke damunsa shine a kai ga cimma nasarar mika mulki cikin nasara a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Chadi mai hade da sulhu. Deby kusan tabbas zai lashe zaɓen ranar 6 ga Mayu shekara 2020, yayin da yanayin zamantakewa da siyasa ke ci gaba da tabarbarewa. Intanet ta dawo kan layi bayan sa'o'i 48 ba wuta. Babban birnin ƙasar na cikin sanya ido sosai, inda sojoji da gwamnati suka yi gargaɗi cewa za su ɗauki kwakwaran mataki kan waɗanda ke barazana ga tsaron jihar.
To jama'a, duka-duka nan muka gama ƙarshen labaranmu na yau. Ga sai dai ga headlines da kuka riga kuka ji. OmniBSIC Bank ta shirya tattakin lafiya ga kwamishinoninta da sauran jami'a. Sai dai za mu sake jin cewa al'ummar Tantana ta Arewa da ke Madina sun fara wani atisayen tsaftace muhalli domin share masu kazanta. Da muka leka ƙasashen waje, mun ji cewa shugaban riƙon kwarya na ƙasar Chadi zai tsaya takara a zaɓen shugaban kasa na bana.
Jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau. A madadin abokan aiki na wanda suka taimaka nan kawo muku da labaranmu na yau. Sai dai ni Rukayya Ahmad Kaisa da na gabatar nake cewa ku huta lafiya, sannan ku ci gaba da kallon Baina TV. Baina TV, connected to your world.